Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane da yawa suna tambayan wani time ne best time ko kuma wani session ne best session da mutum zai samu kuɗi a forex trading, ko kuma wani session ne za ka riƙa trading forex kuma market ɗin yayi moving yanda kake expecting. So a maganar gaskiya, kamar yadda kuka sani, akwai sessions kusan guda huɗu: akwai UK session, akwai US session, akwai Sydney, akwai kuma Asia session. So ni a analysis ɗina ko kuma yanda nake trading, mafi yawan gaskiya na cika trading gold ne. So zan baku analysis ne based on gold ɗin da nake trading. So a gold, kun ga Asia session, mutane suna raina Asia session, amma Asia session ɗin market na moving fiye da kake tsammani, kuma volatility ke faruwa a Asia session, za ka yi making profit, but if you are not careful za ka yi losing kuma, a taƙaice kenan. So kaga Asia session, ina trading Asia session, sannan ina trading US session, but kaga UK, Sydney, ba na trading nasu, maganan gaskiya. So a gold kenan. Maybe akwai wanda zai ce ma shi yana trading GBP USD, ya ce shi yana trading UK ko makamancin haka, but gold, ina baku analysis ne based on gold trading da nake. So a gold, Asia session is good, sannan kuma US session is good. So bari in baku analysis akan yadda ni nake tunani. So abu na farko shine, kun ga Asia session, mutane suna rena shi ko? But a Asia session, misali a ce market ya kamata a ce ya yi traveling from Kaduna to Abuja. So Asia session zai yi traveling, zai kai Kaduna, ko kuma daga Kaduna zai kusa isa Abuja. So a UK session kuma za ga ya ɗan fara wasa, yana consolidating, yana slow, yana consolidating. Then US session kuma shine zai move nashi zuwa Abuja ɗin. Ba san ko kun fahimci analysis ɗin ba. So misali a ce gold ya kamata a ce ya yi buy ne from 2020 to 2025 misali. So a Asia session zai yi moving from 2020 zai kai maybe 2022. Then a UK session zai fara wasa 2022, 2023, 2022, 2023. US session kuma za ga yayi moving zuwa 2025, direction nashi kenan. So kaga Asia session, kaga US session, gold yana aiki sosai. So idan har kana trading gold ne, wannan shine the best time da ya kamata ce kana trading.